Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Ha. Ya na ga kayi shiru ka tsaya ka ci uban tagumi. Me yake faruwa ne wai?
Ba dole ka ga na tagumi ba.
To me ya faru? Gaya min.
Jiya ba ka san naje gurin Tsahar ba.
Na san ka je wajen ta mana. Faɗa kuka yi? To me yake faruwa, gaya min?
Cewa ta in koya mata addu'ar shiga ban ɗaki.
Kai! To yanzu kai banda abinka, addu'ar shiga ban ɗakin ba za ka iya gaya mata ba? Addu'ar shiga ban ɗakin, amma wallahi ka ban mamaki.
To na iya ne?
Baka iya ba? La ilaha illallah. Baka iya addu'ar shiga ban ɗaki ba?
Iya ba.
Kai, amma abun kunya yayi ai yawa.
To shikenan. Ka koya min. Gobe na je sai in koya mata.
Eh? To ai ni ma ba iya wanne ba. Wallahi ni ma ban iya ba.
Baka iya ba.
Wallahi duk ɗaya ne.
Ashe dukkan wanja ce. Kuma kake ta min wannan zuban.
Amma ka san menene? Ni fa matsalar karatun da
Ai an zo gaba. Ni fa Allah ya min ji kamar namiji. Ina kyau. Yanzu dan Allah dan Annabi, wannan abun kunyar da wani yayi kama. A ce ya mace tana kallon namiji a matsayin malaminta, a ce kuma ta yi wani tambaya take ganin za ta samu amsar ta, a kasa samun amsa daga gare ka. An ji kunya wallahi. Yanzu in a ce mai zance ce da surutu ta gaya wasu, ya za a kalle ka? Duk girma ka a ce baka iya ba. To kaga ba a makara ba. Ni kai da ɗalibi ne, ina da malami na, bawan Allah. Bawan Allah shine malami na. Duk inda kai na yamma ta yi, in ba gwada ba, ina can gurin sa. To kuma daga yanzu aiki na in dai kuna yi, in dai yamma ta yi, a bar shi haka. In ba ƙarasa ba a bawa gobe, a je a yi karatu. In Allah sani kuma nan gaba in dai kuna zuwa gurin bawan Allah, kuma malamai wasu ne wasu. A daure.
Baba, amma ina da tambaya guda. Ina da tambaya guda. To, Aliyu bawan Allah wanda na sani mutumin kirkin nan.
Ai Allah mutu shi ne dai. Shi ne dai. Ai in dai shi wani ai malamai fa da ya so zo garin, kowanne ya zo da kansa ke barin garin, amma shi ga shi tun Allah ya kawo shi wanda ya ƙara shi Allah kada san iyakarsa. Bawan Allah ne.
To baba, Baba, insha Allah za mu share maka Kuma in Allah Insha Allah.
Allah ka mana. To ku riƙa zuwa. Ku riƙa zuwa.
Insha Allah.
Kun gama ne?
A'a, ba mu gama ba, muna yi ne dama.
Ku tattara.
Mahe! Mahe!
Na?
Wani yaron kirki na albarka haihuwar sa'a. Allah ya rera albarka ɗana. To ya ake ciki? Ka fitar da raken?
Eh, na fitar da shi, fita zan yi.
Oke, ka fitar?
Mm.
To albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari.
Kalkal kalkal?
Eh.
Ina mutumin nan da kake bani labarin shi, bawan Allah?
Mm.
To an gaya ma bawan Allah dai Malam Shehu ya bashi masauki a gonar shi ta bayan gari.
Na gode Allah.
Ka ji daɗi ko?
Mm.
Yawwa. To maza ka je ka hanzarta ka kai raken yanzu.
Yau dai ɗaya da an banni na je na ga masoyina in bar sai da raken nan.
A'a. To ka je ka sai da raken mana, mahena. In ka je ka siya, tunda dai yana nan bayan gari ne, sai ka je ka gan shi.
In kuma ban siyar ba fa?
Kana tare da albarkar na ɗago ka kallon, kana tare da albarkar nawa ka kasa sai da rake mahe? A'a, rake zai ƙare wallahi, insha Allah kana fita zai ƙare, kana dawowa kuma zan ce maka ka je gurin shi. Ka ji maza hanzarta ka je ka ɗau rakenka ka je ka siya, ka kula ka ji? Allah ma albarka. Allah da min da kai lafiya mahena, a kula dai. A kula.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranki ya daɗe.
Me ke shirin sanar da ni?
Ranki ya daɗe. Abun da ake tunani ya tabbata.
Kina nufin ki sanar da ni cewa bawan Allah an san inda yake?
Tabbas haka ne.
Malam Shehu shi ya bashi masauki a gonansa ta bayan gari, kuma a nan ya ci gaba da yaɗa manufofinsa.
Idan ku haka ne, to lalle a tabbatar min inda yake.
Zan yi ƙoƙari na gano miki inda ike, sannan na faɗa miki.
Za ki iya tafiya.
Adama. Adama.
Na'am baba.
Zo.
Na baba. Dama ka dawo?
Yi mana. Ina baba take?
Ta je barka.
Ba ta ba yanzu?
Eh.
To dama dai ba wai zo dama naki ne.
To baba.
Adama. Albishiri.
Goro.
Alhamdulillah. Ki kwantar da hankalinki. Rayuwa ta zama sabuwa yanzu. Bashi da yake kai na Adama yanzu, Allah cikin ikonsa. Na sauƙi. Ni kuma da ma nake bi yanzu, ni ma ana ta biya na. Yanzu duniya ta dawo sabuwa. Ki kwantar da hankalinki. Allah ya ji mata al'amarina. Addu'a ce Allah ya taimake ni samu bawan Allah ya bani. Kuma nake yin ta kuma nake kuma ganin tasirinta. Allah ya amsa. Kuma da lafiya lafiya. Haji Sambo. Alhaji Sambo. Bashi nake gina ba kare ban da mu ko ba bina. Ko sisi.
Baba an biya?
Eh, na biya.
Alhamdulillah. Allah na gode maka.
Yawwa.
Shikenan baba, ba auren bashi.
A yi ko da wani ai alamu ai wani kuma wani ya zama tarihi.
Baba, wannan wani irin malami ne?
Yawwa, bawan Allah kenan. Ai da ma yanzu zan gaya miki. Da ke da ƴan uwanki. Zan kai ku kuje ku gan shi ya gan ku. Makaranta dama ni ma ɗalibansa ne. Kuma ku zama ɗalibansa. Kada karatun addini shi ne koya mana gaba ke da ni da ku. Eh, za mu insha Allah. Sha shagalinki.
Alhamdulillah, gaskiya baba na ji daɗi.
Yawwa, a gode wa shi. Allah shi ne abin godiya. Sai a gode wa Allah.
Ai baba, ka ga tsalha? Ka ga tsalha? Idan na haɗu da shi a hanya zan samu ƙaton karana mai kauri in samu gadon bayan shi tattake lafta masa.
A to me ya zafi abin da ya riga ya wuce ne ba saki ba.
Baba ko ka ga yanda ya dinga tsokana ta, duk sanda ya gani sai ya dinga min dariya yana tsokana ta wai za a yi auren bashi ne.
To ke ma na kawai zaki masa ai ba dariya ba ce ba ne.
Wai za a yi min auren bashi.
To dariya ko ce ne ma in kika dai ai ta ke masa in da dariya ce. Da kuma mutum ya alwala.
To baba.
Ba ci ko zaki ba.
To.
Ba zan ba faɗa mana ji ko ma cikin ba cikin ƙara ba. A me yake da bashi Allah mutuwa. Kai.
Ina son wannan magana ta zama sirri tsakanin na ni da ke. Ba na buƙatar kowa ya ji a nan gidan cewa zan tafi inda bawan Allah yake. Na gwammaci na bi shi duk inda zai je a faɗin duniyar nan.
Ranki ya daɗe, ni ina da shawara, amma ba don na isa ba.
Faɗi shawaranki, a aikin mai shawara baya ɓaci.
Madadin ki tashi ki fara zuwa gurinsa, gwara ki fara aika saƙo ya isa gare sa. Tunda an san inda ike, a fara aika masa da saƙonki kafin ki je. Ina ga hakan zai fi mutunci da kima. A matsayinki na mai daraja maɗaukakiya, za mu so ki ci gaba da kare mutuncinki da kimanki. Zan so a ce shi ya ba da izinin ki je kafin ki zo. Baran so ki je inda bara a karɓe ki ba, saboda ƙaunar da nake nuna miki.
Kina ganin idan na je ba zai karɓe ni ba ne? Kar ki manta fa, shi mutum ne mai yaɗa addinin Allah. Kuma kowa ya shaida cewa na amfana da shi.
Zai iya karɓan ki, amma ina baki shawara ne ki yi tunani akan haka.
Ba komai, zan duba na ga idan ya yi daidai da ra'ayina. Na gode.
Na bar ki lafiya.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah, Allah, bawan
Malam Mahi. To ya ka san nan?
Ai tambaya na ta yi ne har sai da na samo inda kake.
Masha Allah. To baka tsoro kuma idan a gida aka yi maka faɗa ka to da nisa?
A'a, ai sun sani, sun ce ma za su ringa zuwa nan suna ɗaukar karatu.
Shi baban naka?
Mm.
To alhamdulillah, to Allah ya albarka. To amma dai ana ci gaba da sana'a ko?
Eh, sosai.
To masha Allah. To in Allah ya yarda yau za mu fara karatu da kai. Kuma idan ka koma su dama kamar yadda na gaya maka rago ƴan uwanka su ma sai ka riƙa koya musu abin da kai ma ka koya ko? A hankali a hankali tunda an ce garin naku ba makaranta.
Eh, ba makaranta.
To Allah ya maka albarka.
Amin.
To za mu fara karatun Alƙur'ani. Aƙalla za mu fara da karatun Fatiha in tabbatar da cewa za ka iya biya ta daidai, sannan kuma sai mu shiga karatun hadisi da sauran littattafai na koyar da ibada. A da ka koyi Fatiha ko?
Eh.
Shikenan, to za mu fara da Fatiha. Bari mu fara da ta'awizi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hannu hannu, malama hannu. Kaga ta gimbiya sai duba. Ni wani zubin na ganki sai ga kina mun yanayi da gimbiyar ko dan kawai sabon zama da ita ne yasa haka.
Yanzu dai ba wannan ta kawo ni ba. Ina so na yi wata magana ne da ke. Amma maganar ta sirri.
Ai Hannu kake samu wata damuwa. Ko dan irin son da nake miki. Babu wani sirrin ki da ba zan iya rufa shi ba. Babu wani abu naki da ba zan iya ɓoyewa ba.
Dama ashe kana so na? Ina so ne ka je gonan Malam Shehu ta bayan gari. Ka je ka duba min kuma ka tabbatar min da cewa bawan Allah yana gidan.
Hanni? Wai dama bawan Allah yana nan?
Kai da na ce maka sirri, ba na son kowa ya ji.
Kar ki damu Hannu, kar ki samu damuwa. Ai ni kaina ina matuƙar so na ga bawan Allah saboda na gamsu da bawan Allah sosai. Saboda irin maganganun da yake yi.
Kai ma ka ce ashe kana tare da shi.
Sosai ina tare da bawan Allah kuma zan yi ƙoƙari je gonan Malam Shehu da ke bayan gari domin na duba in ga cewa bawan Allah yana nan ko ba. Saboda ni kaina ina tare da bawan Allah fiye da tunani.
Da Allah kai sauri ka je ka tabbatar min saboda akwai wani albishir da nake so na baka.
Ba albishir ɗin aure zaki ba ta ai.
Ina sauraron kiran ki daɗe.
Na ji duk abin da kuke tattaunawa tsakaninki da kuyanga Hanne.
Amma da me da me kika ji?
Na ji labarin an gano bawan Allah da kuma inda yake rayuwa a bayan gari. Har ma da maganar cewa za ki bi shi inda yake. Duk da dai, kin san hakan zai iya zamtowa da haɗari. Me kika dogara da shi? Da har kike jin cewa za ki iya bin sa ba tare da matsala ba.
Ƙwarai ku da gaske, lalle kin samu labarin abin da muka tattauna. A zahiri haɗari ne, amma ni a baɗini ina gani alkhairi ne a tattare da ni.
Tunanina da naki tabbas sun yi kama da juna. Kuma ni ma ina da wannan tunanin irin naki.
Da gaske?
Don haka ina mai ƙarfafa miki gwiwa. Na shaida alkhairin da yake tare da wannan bawan Allah. Don haka idan har za ki tafi, za ki tafi da goyon bayana da kuma izinina.
To amma na ji daɗi.
Kuma ni ma ina da wani saƙo da nake so ki isar mu zuwa ga bawan Allah.
Na gode sosai, Allah ya ƙara lafiya.
Bawan Allah, wato yau na ɗauko iyalai gaba ki ɗaya, waɗannan ‘ya'yana ne duka.
Masha Allah.
Ga shi watan ta matan. To malam, mu dai za nan gari yanzu matsalar mu azimin ce, tana da girma ta jahilci. A zaman garin nan malamai da yawa sun zo iri daban-daban. Duk malamin da ya zo ya kama wazi a nan garin, matuƙar ya saba da maganar sarkin nan. Inda ta saba da maganar sarki, to insha Allah kuwa warinsa ya ƙare a nan. Ba kisa ba komai, amma ya bar garin.
To mu yanzu zuwan kana rahama ne. Saboda haka ce dama wannan yara in kawo su nan makarantarka ko da shi ta ma na gaya musu. Da ce kullum su zo ne su ɗauki ilimin addinin musulunci. Ni ma ɗin na nan ne. Gabaki ɗaya zan muna karatun a nan. Kuma kwanaki wani abu ya faru, wannan yaran suna muna aiki da su a gona, suna mun gyaran kara. Suna zance ina jin su. Ashe wai wannan yaron shi wai wata yarinya ta masa tambaya ta shafi addinin musulunci ya kasa amsa mata. Ce to kaga da kuna zuwa makaranta da haka bata faru ba. Ce da ma zan kasa nan kullum da yamma ko suna aiki za su bari su na su bari karatu. Bai ka tambaye yanzu Eh.
Tambaye shi.
Me tambayar?
Wai dama addu'ar shiga ban ɗaki nake so.
Ba ta da wahala. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi Wal khaba'is.
Min al-khubusi wal khaba'is.
Akaramakalla, ni ma ina da tambaya. Ta fitowa fa.
Gufranak.
Gufranak. Alhamdulillah.
Shikenan. Ka ji fa a taƙaice. Alhamdulillah malam. Allah saka da alheri.
Duk lokacin da mutum zai shiga banɗaki ana buƙatar ya shiga da ƙafar hagu. Saboda guri ne da yake ana ƙaddara cewa matattara ce ta shaiɗanu. To lokacin da ka zo shiga, kafin ka shiga ba wai sai ka furta da bakinka ka ambata. A zuciyarka, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Wasu malamai suna cewa min ash-shaytanir rajim. Sai ka sa ƙafarka ta hagu ka shiga. In ka gama uzuri, ka fito da ƙafar dama. Gufranak, shikenan. Insha Allah ana da yaƙinin cewa ba matsala.
Mun gode.
Abin da ya kamata mu yi, Malam Shehu, littafin da za mu fara da ku, sai mu fara da Muktasar al-Akhdari, littafin Akhdari.
Na'am. Na'am.
Kusan yana daga cikin littafin da dai kowane musulmi ya kamata a ce ya fara buɗewa da shi. Musamman ka duba shimfiɗar littafin, mai littafin ma ce awwal ma yajibu. Farkon abin da yake wajaba alal mukallafi a bisa baligi tasihu imani. Ya inganta imaninsa, summa ma'arifatu, sannan ya san ma ya sulhu bi, abin da zai gyara da shi, wato fardu ainihi, farillan ainihinsa. Iya wannan shimfiɗar ta wadatar ka gane cewa yana da kyau kowa ya fara karanta wannan littafi domin ya san wasu hukunce-hukunce na tsarin addini. Shi jahilci baya daga cikin uzuri, domin iqra ana da yaƙini ita ce aya ta farko da Allah ya fara koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ayi karatu. Da haka babu hujja mutum ya je wa Allah a jahili. Saboda ɗalabar ilimi farilatan ala kulli muslimin wal muslimat, wannan ma ingantacciyar magana ce. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi da kowane musulma. Da haka wajibi a nemi ilimi duk inda yake, ko ya kai daga nan zuwa ƙarshen duniya, ma'ana birnin Sin. Allah ya samu dace.
Mun gode malam. Mun gode.
Malam, ni ma ina da tambaya.
To, ke mata mai zaki? To ko ta yi zami? A ki mana. Ke kuma je ku bata guri. Ki tambaya. Kai, tambaye shi. Ai. Ta mu ce ga wata makaranta.
Ka je dai ka dawo kenan Mahi. Ai gashi nan bakin ya ƙi rufuwa daɗi ya ishe shi ya je ya ga bawan Allah. To, ya kuka yi da shi kuma?
Na je ya koya min karatu, ya koya min Kur'ani da yacce ake sallah.
A daga zuwa? Har da karatun Ƙur'ani da yanda ake sallah? Masha Allah, masha Allah. To, da me da me aka koya ma a sallah?
Ya koya min yacce ake tsayuwa a wajen sallah, kuma ya koya min ruku'u da sujjada.
Da kyau Mahina. To a gwada min in gani mana. Tashi in ga ya aka iya ya koya ma komai na sallan nan ga ya ake tsayuwa.
Za ka fara kallon gabanka, ka saita komai naka ya kalla alƙibla.
Masha Allah. Wato ya fuskanci alƙibla kenan. Komai ya fuskanci alƙibla. Masha Allah. To in zai ruku'u kuma ya zai yi?
In kai kabbara sai kai.
Da kyau Mahina. Sai a ce me a cikin ruku'u?
Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi.
Masha Allah. A'a zauna ka biya ni, zauna ka biya Mahina, ka biya. A'a, to Allah ya albarka.
Ya albarka, Allah sa ai mai amfani mahina. Ah, yanzu ka ɗora zuwa karatu. Yanzu ka ɗora. Ni ma baban naka yana dawowa zan ce mishi mu fara zuwa. In har yana koyawa har mata, ni ma sai mu shiga a fara koyawa da ni ko kuwa? Ha, eh mana, kai ko kana samu wannan kar in zo nan gaba ka zo ka fi ni ilimin. Eh mana, Allah ya albarka mahina. Allah ya albarka mahina. Ya ringa sai wani sun koyar da kai kake ne. Anya azumin nan ne yau zai kai kuwa?
Zan kai.
Ka tabbata?
Eh.
To shikenan mahina, Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Malam, ya halatta a yi wa mace auren dole?
To auren dole baya daga cikin abin da tarbiyya ta addini ta yadda da shi, saboda mata na da 'yanci kamar kowa, ba kamar zamanin jahiliya ba da ake saka mata a cikin sahun gado. Da haka abin dai da aka sani shine ana cewa auren fari na iyaye ne, saboda ita macen ba ta da hankalin gane wanda ya fi dacewa da ita. To idan har iyaye suka yi mata zaɓi, to akwai buƙatar a bata dama. Har masana na cewa idan aka tambaye ta kina son sa, idan ta yi shiru fuskarta kuma bata nuna damuwa ba, to akwai yiwuwar cewa kunya ce ta sanya bata ambata hakan ba. Amma idan ta gyaɗa kai ko ta ce a'a, gyaɗa kai yare ne na dukkanin kowace al'umma ta duniya, an tabbatar bata da ra'ayi, to akwai buƙatar a janye, domin da ita ce za ta rayu da shi wannan miji. Da haka sai a canja wani har zuwa lokacin da ake ganin an samu wanda yake mai tarbiyya mai kuma addini wanda zai iya riƙe 'yar yadda ya kamata insha Allah.
To, Malam, ya halatta idan mace ta ga wanda take so ta yi mishi magana?
Eh, hakan ba laifi ba ne, amma akwai buƙatar kafin mace ta sanar da namiji cewa tana son sa, ta tabbatar da ingancin wane ne shi, domin kada ta je kowa da zarar ya burge ta ta je ta faɗa ta ce wai an ba ta hujja, an ba ta dama ta kai kanta. Mace na da daraja da kimar da ya kamata ce ta san me ya kamata ta yi domin tsira da mutuncinta da kuma na iyayenta. Ko a tarihi akwai mata da dama da suka ga wanda suke so kuma suka sanar kuma ba a ga laifinsu ba. Yana da kyau idan mace ta ga alkhairi a gare ta a gun wani namijin ta yi iyayenta, ko da ba ita ce ta furta da bakinta ba, in tana da wani wanda za ta sanar ya nema mata, ba laifi ba ne idan ta yi haka. Allahu a'lam.
Malam, sai tambaya ta ƙarshe.
Allah ya sa na sani.
Ya ake ramakon sallah idan baƙon wata ya tafi?
To, kamar yadda aka kira shi da jinin al'ada, in dai aka ce abu al'ada to abu ne da mutum ya san shi kenan. Ita mace ta san lokacin da wato al'adar take ɗaukewa. Idan ta ɗauke to sai ta auna sai ta ga a wani lokaci ne. Idan da safiya ne to dama ta san cewa idan ta yi wanka tana da bashin sallar asuba. Idan da yamma ne jini ya ɗauke, sallar azahar da la'asar lokaci guda suke shiga ƙara'i. Don haka idan har ta ga cewa jini ya ɗauke mata da yamma, to idan ta yi wanka to tana da ramuwar sallar azahar da la'asar. Haka zalika idan da daddare jini ya ɗauke ko ƙarfe nawa ne, sallar magariba da isha suma lokaci guda suke shiga ƙara'i. To akwai buƙatar sai ta rama sallar magariba ta kuma rama sallar isha. Ko da kuwa mantawa ta yi, ko daga safiya sai ta gane cewar ai jinin nan da daddare ya ɗauke mata, to wannan ramuwar sallar waɗannan biyun na dare sai ta kawo su sannan za ta yi sallar asubar da take a cikin lokacinta. Wallahu a'lam.
To malam, godiya nake.
Allah ka samu dace. Yi musu magana.
Wannan tunanin da kuka yi shi ne abin da ya kamata. Don ya kamata kafin a fara zuwa gare shi, a fara isar masa da saƙo.
Eh, na gama rubuta komai har na ba hannu kuma ta tabbatar min ta ba jakada.
Ina fata dukkan tambayoyin da na faɗa an rubuta su daidai wa daida ba tare da an samu matsala ba.
Eh, ranke daɗe. An rubuta shi ne kika faɗa kuma insha Allah ba za a samu matsala ba.
Ko za ki gaya min me da me na tambaya?
Tambayar ki ta farko, kin yi tambaya ne akan sallah.
Idan mutum zai sallah raka'a huɗu sai ya raka'a uku sai ya manta ya sallama, to ai sallar bata cika ba. Abin da kawai ya kamata shine sai tashi ya ƙara ragowar.
Sallarsa da bai ƙarasa ba, idan ya gama wannan sallamar da ya ta zama ƙari kenan a cikin sallarsa. To bayan ya yi sallama kawai sujada guda biyu, shikenan sallah ta gyaru insha Allah.
Tambaya ta biyu kuma akan azumi.
To azumi dai wajibi ne, Allah subhanahu wataala ya faɗa ya wajabta shi akan kowane musulmi, da haka ya zama dole, kuma ya wajabta shi akan mutanen ma da suka zo kafin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi kyau abin da zai tarbiyya ta addinin musulunci ta zo da shi shine a jinkirta yin sahur, ma'ana ya zamanto dab da alfijir ya keto ake so mutum ya yi sahur. Buɗe baki kuma an fi son da zarar an ji an sha ruwa, rana ta faɗi, an ji kiran sallah, shi kuma wani yana nuna maka adalci irin na addini, baya son ka sha wahala.
Na uku kuma akan zakka.
To mafi sauƙin abin da mutum zai fahimta shine duk shekara ana fitar da ƙididdiga ta abin da yake shine adadin dukiyar da idan mutum ya mallake ta zai fitar mata da zakka. Kamar a bana ta kai miliyan 2 da ɗoriya. To ƙaddara mutum yana da jari na miliyan 3. To idan har mutum ya samu kansa haka, to sharaɗin shine dukiyar sai ta shekara ana juya ta bata ragu ba, ana samun riba a kanta. To ribar da ka samu ba a lissafi da ita. Adadin uwar kuɗin da mutum yake juyawa za ka kasa ta kaso 40, sai ka ɗauki kaso 1 sai ka ba da zakka. Kaga in dai har dukiya ta shekara ana juya ta ana cin riba, in ka kasa ta 40, na tabbata ribar da ka ci a cikin kuɗin ta ninninka adadin abin da ka cire kai zakka. Kuma dokar ita ce kar ka ba wa wanda kake ciyarwa, sai wanda ba ƙarƙashin ka yake ba. Misali na farko da za mu iya ganewa shine tsakanin miji da mata. Miji ba zai ba matarsa zakka ba, saboda ita hakkinsa ne sai ya ci da ita, ko ta fi kowa kuɗi a duniya. Shari'a abin da ta ce sai ya ba ta abinci, sai dai idan ita ce ta yafe. Amma ita mata ba wanda ya ce ta nemo hakkinta ta ba mijinta, ihsani ne sai in ta ga dama. Da haka ita nauyinta baya kansa, tana da damar da idan tana da dukiya za ta iya ba mijinta. Wallahu a'lam.
Kuma na rubuta su kamar yadda kika faɗa.
Gaskiya ne. To ke kuma wace tambaya kika yi masa?
Na san duk abin da na tambaya yanzu ya isa gare shi.
Wannan ai 'ya'yanka ne, sai su ba mu dama sai mu magana. Allah ya sa mu dace.
Allah gafarta malam. Wato abin da ce su tashi wani yaran. Magana ce ni da kai malam ta sirri. Ni yanzu a duniya burina da yawa, amma dai muhimmi na yanzu kwa ɗaya rage mu. Wannan ya tawa Adama, ina son ga aurenta. Kuma malam Adama, kai ne ke so ka zama mijinta, ka aure ta.
Ya salam. Malam Shehu, yau ɗin nan ba a kwana ba muka yi magana akan haƙƙi da kuma ‘yanci da addinin musulunci ya ba wa ‘yan uwa mata. Idan har za a yi haka kenan, kaga in koma 'yar gidan jiya, ya kamata a bata dama ita ma ta rayu da zaɓinta.
Eh, Allah gafarta malam, ai mun zauna. Na tambaye ta, ta amince, ta amince wata.
Na lura akwai wanda take so ita ma a zuciyarta, domin a tambayoyin da ta yi min sun yi kama da haka. To Allah ka sa mu dace.
Amin, amin.
Amma ina ganin bai kamata a ce an yanke wannan hukuncin ba. Ni dai kaga matafiyi ne. Kaga domin auren 'yarka ba zan iya rayuwa a cikin nan ba. Hakan sai na tafi.
To, malam, ai aure aure ne. In dai an yi auren, malam, duk inda zaka je ita, wallahi ku tafi.
Malam Shehu.
Na'am.
A gaskiya.
Na'am.
Da ban yi niyyar gaya maka waye ni ba.
Na'am.
Bawan Allah, bawan Allah.
Amma
bawan Allah.
sakamakon wani abubuwa da suke faruwa.
Na'am.
Kuma da aminci.
Haka ne.
Ya kamata In sanar da kai ko waye ni.
Haka ne ba. Waye kai?
Ni kamar yadda ka sani bawan Allah ne.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. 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 Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah.
Baiwar Allah.
Bawan Allah.
Me kike nema a nan?
Mutuwa nake nema.
Mutuwa kamar yaya? Mutuwa ai ba a ganin ta da ido.
Ina neman sanadin da zai raba ni da wannan duniya.
Wannan kalmar bata dace da musulmi ba. Ko kin shirya ko baki shirya ba, mutuwa dole ce. Lokacin ta zai zo ko a kusa ko a nesa. Ba sai kin gayyace ta ba.
Babu daɗi a duniyan nan, bawan Allah.
Kulli nafsin za'iqatul maut. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Dukkanin mai rai mamaci ne shi. Dole akwai ranar mutuwa. Amma sanadinta yana da yawa. Kuma ka yi ƙoƙari ka sadar da Allah lami lafiya. Kada ki kira wa kanki mutuwa a lokacin da biki tanadi ba. Za ki haɗu da Allah, me za ki ce da shi? Me ya zafi? Menene? Ko da yake ban san me ke damun ki ba. Amma me ya zafi haka? Me yasa kike son mutuwa a wannan lokacin? Ki ƙara suturta jikinki a matsayinki na mace. Bai kamata ki dinga fitowa haka ba. Kuskure ne. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar da matsala a cikin al'umma. Bayyanar da sura ta mace cikin al'umma yana kawo fitintunu. Ko a wani hali kike ciki, ya kamata ki dogara da Allah. Da ambaton Allah kaɗai zuciyoyi suke samun nutsuwa. Ko menene ke damun ki, ki yawaita istighfari. Za ki ga sakamako mai kyau insha Allah. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki yawaita yin sallah. In Allah ya yarda za ki samu mafita. Idan ke ce kika yi ba daidai ba, kika samu kanki a cikin wannan yanayi na damuwar, to sannu a hankali in kika maida al'amuran ki ga Allah, za ki ga komai ya zo ya wuce. Idan wasu ne suka zalunce ki, bi iznillahi in kika ci gaba da rayuwa, sakamako zai zo, su ma za su gane kuskurensu. Ka daɗe a duniya dama ce ga kowane musulmi, domin za ka samu dama ta yin waɗannan ayyuka na alkhairin, ka gyara kurakuranka, sannan kuma ka ga sakamako mai kyau. Wanda da ya daɗe a duniya Dama ce Allah subhanahu wataala ya bashi ne ya gyara kurakuransa. Kina da dama ta ci gaba da yin istighfari. Idan kuma zalunta ki aka yi, sannan a hankali Allah zai nuna miki iyakar waɗanda suka zalunce ki. Duk da dai ban san me ya faru da ke ba. Ina ne gidanku? Mu je na gani ta ina zan iya taimakon ki. Nan hanyar ne ko can?
Sana.
Zan shiga gaba sai ki riƙa nuna min hanya. Sai ki riƙa gaya min dama zan yi ko hagu.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Je, je ka nuna mu kowane ne yau ransa sai ya ɓaci mu je. Shige, shige mu je. Mu je, mu je, mu je. Zulai! Zulai! Wuce, wuce mu je. Zulai!
Ba ta nan.
Eh, wato an tafi yawo ko? Eh, ta fita ta tafi yawo abin da aka saba kenan. To dama ba ita nake nema ba, kai nake nema. Wato yaron yana cin gurasarsa an masa banɗashe abin da kai baka samu ba shine ka je ka ƙwace masa. Kai rubdugu ka cinye masa ko? Eh, kai ga mara mutunci. Dan banza me ana magana da kunne kamar kuli-kuli. Kana zazzare idanu. Eh, ita ta tafi yawo, kai kuma ka shiga har ka ƙwace. Dan wannan ƙwace ne. Yaro yana cin abinci ka ƙwace saboda kana bakin ciki? Ku ba ku samu kun ci ba, shi kuma an masa abin sa hani'an ya ci ya koshi shine ka je ka ƙwace masa ko? Ye? To daga yau sai yau idan yaro ya da kawo ƙara an zuba min abinci yana ci ka zo ka danne shi ka ƙwace, to billahi la ilaha illallah huwa tamu da kai ne. Allah wallahi. Eh, ita an tafi an shiga gari ana abin da ake yi, ta ki zama a gida, ta ki ta yi kuma abin da ake buƙata ta yi.
Bawan Allah, bawan Allah,
Bawan Allah. Ta gidan ne.
Bawan Allah, bawan Allah.
Wannan shi ne gidana.
Bawan Allah, bawan Allah.
Kin gaba shi. Ki je ciki tukunna ki cire sai ki kawo.
Ake yi. Ta ki zama a gida, ta ki ta yi kuma abin da ake buƙata ta yi. To wannan abin da nake gama in shi zaka ci gaba da yi to ranka zai ɓaci a garin nan. Allah ba zan gyale ka ba. Allah haka ma sa'a kai dan yaro ne.
Me ya faru kuma?
Ai dole ki ce me ya faru. Dole ki ce me ya faru. Yaya za a yaron nawa dan wajena yana cin abinci an masa gurasa an kashe kuɗi dan ya ce hani'an yaron wajen ke zai ya ƙwace ci?
Amma kawo Alman inda kaza wannan ɗa ma ai naka ne. Kaffa ka manta wannan ɗa da kai da mahaifinsa uwarku ɗaya ubanku ɗaya. Dan ya je gidanka ya ɗauko abin da zai sa a bakinsa sai ya zamanto ya yi sata kenan?
Ka je ka yi ƙwace ka ɗauki abin da ba naka ba yaya sunansa? Ki gaya mun na ce yaya sunansa? Duk wanda ya je ɗauki abin da ba nashi ba sata yi. To da ka yau sai yau. Da ka yau sai yau. Kuma ga irin abin da ake gaya miki, ke kin shiga yawo, shi kuma ya shiga gari. Yana ƙwace ko? Ke kin fita, kin tafi gunda kika ga dama, shi kuma ya shiga gari yana ƙwace, yana mutane ƙwace. To dama akwai tamu take. Abin da aka buƙaci ki yi, to dole ne sai an yi, kuma sai kin yi shi. Ba dan ba za mu zuba ido mu ƙyale ki kina abin da kika ga dama a garin nan ba. Ki shiga ki fita ki abin da ranki yake so, to abin da kika gide dole shi za a yi shi. Kuma wannan abin da zan ga miki da kai sai yau, billahi allazi la ilaha illallah huwa, idan dan wuri na yana cin abinci ya je sake kwacewa, billahi sai na zagi iya ƙarfi na na casa shi. Wannan shine rana ta ƙarshe. Ne miki wani, wallahi tallahi ne miki wani, na ja miki kunne, ne miki wainin. Billahi lazi in ya kuma yi to rai zai ɓaci. Dan baki a kunna wuta a garin nan billahi lazi ai ta da kuwa kan taɓa min ɗaba wallahi. Mu je.
Kuma ya faru?
Mula ce take jin yunwa shine na ɗauko na ba ta ta ci.
Ku yi haƙuri. Amma don Allah daga yau, kar ka ƙara zuwa ka ɗauko abin da ba naka ba. Ka ji ko? Ina ‘yar uwar taka take?
Tana ciki a kwance.
To kar ku damu. Ni ma yanzu da na fita na haɗu da wani bawan Allah ya bani kuɗi.
Yanzun nan zan dafa muku abincin da kuke so ku ci. Ka ji ko? Shiga mu je mu duba ta sai na dawo na ɗora muku.
Rai zai ɓaci duk wanda ya sake.
Barka dai.
Au. Yau kuma da kai aka zo? Na ce yau kuma da kai aka zo? To billahi lazi sai na yi maganin ku. Dukan ku sai na yi maganin ku. Eh, kuma ka jira ni in je in dawo. Ba ka zo da kullin kai kaman ka kullin magani ba. Zan yi maganin ku. Za ka ji abin da zai faru. Bari in je in dawo in same ka nan wajen. Ranka sai ya ɓaci. Zo mu tafi.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah.
Bawan Allah, ga mayafinka.
Na gode. Amma na ga wani abu yanzu. Ba dai wannan da ya fita yanzu shine mijinki ba?
Ba mijina ba ne. Ƙanin mai gidana ne. Lokacin da muka haɗu da kai a hanya, wani ne dama ya mun alƙawari cewa na zo na ansa kuɗin da zan kula da yarana. Da na je wajensa, na fahimci abin da yake nema na da shi daban. Sai kawai na yanke shawara na ɗauke rayuwata, saboda ba mai taimako na. Duk wanda suke tare da mijina kafin ya rasu, idan na kai kukana gare su, sai ya kasance abin da suke nema na da shi daban. In kuma na yunƙura daga gida akan na tashi na nema, su kuma a nan gida zargin da suke yi mana daban. Shi yasa na yanke shawara gara kawai na bar duniyan nan. A lokacin ne Allah ya haɗa ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shawara ɗaya zan baki. Duk sanda kike cikin damuwa, ki nufi Allah da ita kai tsaye. Insha Allah za ki samu mafita. Kar ki taɓa tunanin sai kin tunkari wasu mutane waɗanda suke mutanen banza ko kin yi wata shiga ko wani abu makamancin haka za ki sami mafita. Idan kika nufi Allah kai tsaye, to Allah zai aiko miki da mutanen kirki kuma za su baki gudunmawa.
Yara na biyu, babu mai ba su ci, babu mai ba su sha, ko ciwo suka yi, ni ce dai, dole ni zan fita in je in nema. Sannan su samu abin da za su sa a bakinsu.
Amma abin da ban sani ba shine, shi mai gidan naki kafin rasuwarsa ko bayan rasuwarsa bai bar muku komai ba?
Ya bar min tarin dukiya da ni da 'ya'yansa, wanda za mu kula da kanmu har da su karan kansu. Amma duka sun haɗa sun ƙwace. Idan na yi magana kuma suna min barazana da rayuwata. Yanzu ma zuwan da ya yi, ya zo ya idda yarona ne babban ɗana yana ta masa faɗa akan ya je gidansa ya ɗauke masa gurasan da ɗansa zai ci. Yarona ko ya je ya ɗauka ne sakamakon ƙanwarsa ba ta da lafiya. Yunwa ya kama ta, ta kama ciwo. Ya je ya sama mata abin da za ta sa a bakinta. Dalilin zuwansa kenan. Har kiransa ya yi da suna ɓarawo.
To, shawarar da na baki ɗazu ita zan sake gaya miki. Ki lazamci istighfari. Magani ne na komai. Idan Allah ya kaɗe zunuban da kika ɗauka, to kuma za a riƙa buɗe miki ƙofofi na waraka biiznillah. Kuma ki riƙa karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sallah ba dare ba rana, duk sanda kika ji ki a cikin damuwa, ki sa goshinki ƙasa, ki alwala, ki sallah ko da raka'a biyu ce, ki gaya wa Allah damuwarki. Za ki samu mafita in Allah ya yarda. Kuma.
Kuma zan ga abin da zan iya yi matuƙar ina garin nan kafin na fita daga cikinsa. Zan iya yi na in dai da yanda zan yi na baki gudunmawa zan bayar kan haka. Allah ya rufa asiri.
Bawan Allah, ba za ka iya bani mayafinka in riƙe wajena ko zan dinga tunawa da kai ba?
Ki yi haƙuri. Duk sanda kika tuna da ni, ki tuna da addu'o'in da na baki. Ni matafiyi ne. Akwai tafiya mai tsawo a gabana. Inda rabon za mu gana, wataran sai kiga Allah ya haɗa mu. Ina miki fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan
Bawan Allah.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah.
Maliman, ni fa abin da nake so, yarinyar nan so nake kai mata rudu-rudu da manyan hujjoji, garadan hujjoji nake so a ɗaure ta tamau da jijiyoyin jikinta.
Na'am. Na'am. Na'am.
A gaya mata hujjoji kwarara wanda za ta yadda ta aure ni, Malam Liman.
Wato
Amma ni abin ne yana bani tsoro.
Ita yarinyar nan ba ni da wani abu da zan iya mata fiye da abin da nake mata yanzu. Kuma ka kasa ganewa. Idan harkoki suka zo irin waɗannan, da tuni ma fa ba zo kan wannan ƙadami da ake a kai ba, Malam Armiyau. Na'am.
Malam Liman.
Na'am.
Ni fa abin da yake daɗa bani tsoro ya kuma tsorata ni. Gani fa ne ta fara zuwa da irin mutanen nan masu irin shiga ku. Kar ya zo kuma ya ɗaure ta da wata hujja kuma da ta fi taka ya rusa mana tsari. Ni fa shine damuwata.
Abin da ka manta da shi shine, na'am. Ni da kake gani a garin nan bincike bincike babu wanda fi ni bincike. Kuma abin da na so ka fi ganewa shine, Malam Armiyau, ita fa yarinyar nan fa da fatin ma fa ba a zo wajen nan ba. Malam Armiyau.
Yawwa, ni abin da nake so kenan. Maliman, a san yadda za a yi in aure ta komai da komai ya zama ni suna hannuna ne. Ko ba haka ba ne?
Da tuni an gama, matsala guda ɗaya ce tak kake da ita wanda ya kamata a ce kai ma ka gane. Malam Armiyau, ka ƙi ka buɗe bakin aljihunka, kasancewar mu malamai ka sallame mu mu je mu ci da iyali, amma ka ƙi. Malam Armiyau. Ka gani, don haka shi yasa nake gaya ma ba ku baka da wata matsala in dai da ni ne, amma idan fa bakin aljihu a buɗe yake, Malam Armiyau. Ba wani zancen zuwa yanzu.
Malam Liman, kana nufin dai in ƙara farashi kenan.
Na'am. Ka ƙara farashi, idan ka ƙara farashi zan je in gaya mata ba ta da wani mafita in ba ta aure ka ba, Malam Armiyau.
To in dai wannan ne ba matsala, mu je gidan.
To.
Duk ba zai gagara ba, mu je gidan.
To, Masha Allah, masha Allah.
Mu je.
Na'am.
Yarana, mu ba wa Allah addu'a ko? Yanda ya ciyar da mu, Allah ya ci da shi da gidan aljanna.
Duk sanda kike cikin damuwa, ki nufi Allah da ita kai tsaye. Insha Allah za ki samu mafita. Kar ki taɓa tunanin sai kin tunkari wasu mutane waɗanda suke mutanen banza ko kin yi wata shiga ko wani abu makamancin haka za ki sami mafita. Idan kika nufi Allah kai tsaye, to Allah zai aiko miki da mutanen kirki kuma za su baki gudunmawa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayin da wani abu ya so ya afku ko abin da ya fi ƙarfinku, ku ce ƙadarullahi wa ma sha'a fa'ala, ƙaddarar Allah ce Kuma abin da Allah ya so shi yake aikatawa. Domin da na sani tana buɗe ƙofar shaiɗan. Idan wani abu ya tsauri a gare ka, ka yawaita karanta
Allah ya ƙara haɗa mu.
Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna iza shi'ta sahla. Allah, babu wani abu mai sauƙi sai abin da ka sanya shi ya zama mai sauƙi, kuma kai kana sanya tsanani idan ka so ya zama sauƙi. Wallahu ta'ala a'lam.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah.
Ma liman zo gashi, gashi nan. Shi ne wannan, kai masa fata-fata ka gaya masa gaskiya, mu ba sa'anninsa ba ne.
Subhanallah.
Duk abin da kake ji da shi za a gaya ma gaskiya, a gaya maka duk abin da Allah ya ce, ba mu za ka zo ka ci da bugunzu ba, kuma kafin gobe muke so ka bar garin nan. Kafin gobe muke so ka bar garin nan.
Idan mun kai goben kenan ko?
Kai!
Ka ji tsoron Allah. Ya al'amarin nan yake?
To. Salamu alaikum. Kamar yadda addini ya tanada, wannan shi ne ya zai jibinci al'amarin 'ya'yan nan, yawwa. Da ku da ke da su da duk ƙarƙashin ikonsa kuke, yawwa. Magajin ubansu ne wannan, kai, wannan ɗan babanku ne, kun ji ko? Kun ji ko? Yawwa. Don haka addini abin da ya tanada da komai da komai dama su ya kamata a ce ya riƙa ya ajiye a ɓangarensa. A yi mabiyayya duk abin da ya ce a ce to in kuna da wata buƙata ku same shi ku gaya masa. Ana da wata buƙata a gaya masa. Eh, uba ne. Kun ji ko? A yi biyayya, kun ji yara? Allah ya muku albarka. Kun ji dukiyoyin ku duk abin nan. Yawwa.
Idan muna buƙatar wani abu.
A zo a same shi. A yi man magana. Shi uba ne fa aka ce. Shi ne uba ga yaran nan. Eh, yawwa. Kuma dukiyoyinsu saboda yara ƴan ƙanana addini bai ci a bawa yara ƴan ƙanana dukiyarsu ba. Don haka shi zai riƙe dukiyarsu. Yawwa.
Ya kamata idan wa'annan yaran ƙananu ne, ai ni na mallaki hankalin kaina. Na ga da cin su da shan su da rashin lafiyarsu duk a ƙarƙashina yake. Kuma kullum yaran nan suna da buƙata. Bai kamata a ce dukiyansu yana hannun wani a riƙe ba. Ya kamata a ce a bani, tunda dai na san ciwon kaina.
A ke din ma a gunsa ai yan karamar yarinya kike. Eh, ƙwarai da gaske. Duk abin da kike ma da buƙata ke ma gaya mas. Yawwa, sai abin nan a san yadda za a abin nan. Yawwa, don haka yanzu dai ba wani abin nan ba, ina ganin a yi haƙuri, Allah ya ji ƙan mai gidan, Allah ya gafarta masa, yara ku yi biyayya, kun ji, kun ji, eh, masha Allah, a kiyaye, eh, a kiyaye.
Amin. Ni da kai, ne ina zuwa, ina zuwa, ba matsala. Maliman, ka yi min daidai, kaga alhamdulillah, kaga yanzu ka riga ka gama komai, kaga ta san kai ba na wasa ba ne.
Eh,
Eh, kaga alhamdulillah, dama shi yasa muke fakewa da irin ku ku malamai.
To, eh,
Eh, saboda za a gaya mata hujjoji sai mu yi abin daram ne yake so.
eh,
Yanzu da wani katon na zo mahaluki, to da ba za ta yarda da ni ba, amma kaga sai na ɗauko malami na shiga rigar ka, ka gaya mata gaskiya, ka gaya mata duk abin da yake ake buƙata a gaya mata.
mm, mm,
To kaga yanzu gashi na alhamdulillah komai yayi daidai, kaga yanzu aure na hankali na kwance tunda ka kashe mata jiki, ka gaya mata abubuwan da Allah ya faɗa, ka gaya mata abubuwan da addini ya tanada.
eh, eh, na'am,
Eh, shi yasa ku malamai a wajen mu kariya ne ba ƙarami ba, za mu kare da ku mu tafka abubuwan da muke so.
na'am, na'am, na'am. Eh, eh, ƙwarai da gaske. Eh, eh, masha Allah.
Eh, alhamdulillah.
To, abin da ya kamata a yi yanzu, a in ji Dumus.
Eh, amma ba ka da matsala in dai wannan ne, ba ka da matsala malam.
Ƙwarai da gaske, saboda ka san da ruwan ciki ake jan na rijiya.
Ake jan na rijiya. To malam ga wannan. Wannan sai a je a sha miya, Kauri. Eh, a sai kashi a saka a miya.
Yanzu duk dukiyar da aka bayar, ga yaro namiji, ga yaro yanya mace, ga nata, amma a ɗauki wannan a bani. Me yasa da wannan? Me yasa kake min irin wannan kenan?
Malam, kai kuma matsalar ka kenan Malam Liman, gaggawa ka ta yawa da wuta ciki. Na san ka yi ƙoƙari, yanzu so nake ka daɗa ƙoƙari a bisa ƙoƙari, ka yi namijin giwa. Wato giye shine namijin giwa. Kana ji ne ka gaya wa takura ta, ka nusantar da ita in samu in aure ta, ta mallake ta, ta aure ni. Sai a yi maka abin da ya fi wannan dukiya ta zo wurina na aure ta, kaga ai shikenan.
To ai ni ban san wa'annan kaji za a siyo abinci ko kuma abin nan.
Malam.
Ko ta wada za a siya. Me kake sa?
Malam, har ɗan tauri sai ka ci, kai dai ka ci gaba da addu'a kuma ka dinga ingiza ta, ta yadda ta aure ni. Idan dukiya ta shigo hannuna zan hau in yi doro in yi tinƙaho, kuɗaɗe suna hannuna malam.
Kai.
Sai ka abin da kake so.
Gaskiya gaskiya magana ta gaskiya ni dai ba a kyautata mun ba. Gaskiya ba a kyautata mun ba.
Malam, aka ce cin malmala, a cin loma ya fi jiran malmala ai. Ga loma a hannunka ka ci mana, za ka jira malmala ne?
Ha, amma dai
Komai zai wadata in Allah da kai dai kai ƙoƙari a yi auren nan ne. Burina kenan malam, ina zuwa bari in koma daga ciki.
Ikon na jahu in ji matan na Allah. To yanzu ni da alama dai tun kuɗin mota zan ta tashi ta burbuɗe da hayaƙi ko? To, ba a ƙi ta mutum ba, an ce da ɓarawo gudu, dan sai da ya tambaya da kayan.
Ni fa gaskiya kishi ne da ni. Ina da baƙin kishi mai ƙarfi, mai zafi billahi lazi. Wa ga miki mai takaba tana kwalliya? Eh, mai takaba ba ta yin kwalliya. A ƙa'ida ki samu toka ki burshina jikinki, ki busu busu kar a ga kyanki, ba a so kyanki ya fito. Ni kadai na san yadda kike. Na san kyanki a zahiri, ba sai kin yi kwalliya an ganki ba, an daina kwalliya ba a yi. Eh, maliman ma da ya ganki, Allah ya isa na yi a zuciyata ba tare da ya sani ba. Eh, ina da kishi, ba na so a ga mun mata. Eh, ba na so a kallon mun mata.
Dama maganar Ramlat zan maka. Ba ta jin daɗi, ina buƙatar kuɗi zan kai ta asibiti.
To kin ga irin ta ai. Shi yasa na ga miki ki maza maza ki gama iddan nan ki gama takaba in aure ki ƴaƴan nan su komo hannuna in riƙe ƴaƴana ga baki ɗaya. Dama ƴaƴana ne, ye?
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Na'am.
To da farko dai abin da zan fara gaya maka shine shi yin kwalliya ga matar da take idda ko take takaba ba haramun ba ne, domin tsafta tana daga cikin addinin musulunci. Akwai buƙatar ta tsaftace jikinta, matuƙar ba wani abu za ta yi za ta bayyana da kanta ba ko kuma ta saka wasu abubuwa na ƙyale-ƙyale. Sannan abu muhimmi da nake so ka fahimta, ka riga ka ɓarar da neman aurenka saboda a idda take. Shari'a ba ta halattawa wani ya nemi auren wata mata lokacin da take cikin idda ko take yin takaba ba. Da haka a matsayinka na musulmi sai ka janye, sai kuma ka kiyaye. Duk wanda ka ji yana irin haka to yana kan kuskure. Sannan abin da nake so in ji hankalinka da shi shine yanda marigayi shi mijin wannan baiwar Allah ya bar duniya, dukkaninmu nan wajibi ne kowannen mu sai ya bar duniya, kuma ita mutuwa ba a saka mata rana. Saboda haka ya kamata ka zama cikin shiri a koda yaushe. Mutum ya yi tanadin abin da zai tunkari Allah subhanahu wataala da shi. Dukiya a nan duniya za ka ci kuma a nan za ka bar ta. Babu hikima ka ci dukiya ta mutane. Duk mutumin da ya ci hakkin wani Allah ba zai bar shi ba, balantana hakkin maraya. Idan ita wannan mata tana da hankali a matsayinta na mace, suna da tausayi, za ta iya yafe maka. Ƙananan yara waye zai buɗe bakinsu ko ya shiga zuciyarsu ya sa su tausaya maka su yafe maka? Saboda haka ka yi iya ƙoƙarin ka je ka same ta tun da ragowar numfashinka. Ba a jinkirin yin nadama. Tuba ba a jinkirinsa. Ka je ka same ta, na tabbata za ta tausaya maka. In ta yafe maka abin da ka ci nata shikenan, amma na 'ya'yanta ka san yadda za ka yi ka samu abin da za ka biya su hakkinsu. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka rayu akan halalinka, shine abin da zai taimake ka. In ba haka ba kai ma 'ya'yanka ba za su bi ka ba. Tunanin da yawa daga cikin masu tara dukiya dan 'ya'yansu ne, kai ka nemi haram. Saboda haka ka ba wa iyalinka sun ci, ba su maka biyayya ba. Lokacin da ka bar duniya su kuma dukiyar ta zama halak a gare su, kai kuma haramun ɗin yana kanka. Kuma duniya dole a bar ta, lahira dole a je ta. Ina hikima ga mutumin da zai tara dukiyar haramun kuma ya tafi je sadu da Allah kuma ya shiga wuta? Saboda haka wannan ita ce nasiha ta da ku ta ƙarshe. Allah kiyaye. Zan baka wani abu. Kar ka raina, ka gode Allah, ka rayu da shi a matsayin jari da zaka ci gaba da neman halalinka. Dukiyarsu ka ba su kayansu. Ga wannan.
To,
Allah ya musu albarka. Allah ya sanya ka canza tunani mai kyau, ka da ka rayu kai ma cikin aminci. Na bar ku lafiya.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Insha Allah. Sai an jima. Insha Allah. Sai an jima. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Ya aka yi Zulai?
Lafiya nan.
To alhamdulillah. Da fatan dai kina lafiya.
Lafiya ƙalau alhamdulillah.
To haka ake so. Zulai, ba wani abu ne ya kawo ni ba. Zuwa na in baki haƙuri akan dukkan abubuwan da suka faru. Akan dukkan irin zaman da muka yi, na gano mun yi zama ba yadda ya kamata mu zauna ba, mun yi rayuwa ba yadda ya kamata mu rayu ba. Shine na zo in baki haƙuri ki yafe min dukkan abubuwan da kika san sun faru tsakanina da ke. Ina so ki yafe min.
Ba komai.
Sannan kuma in ɗauko dukkan kadarorin da mijinki ya rasu ya bari in danƙa miki kayanki. Tun daga kan gidaje zuwa gonaki zuwa filaye, in kawo kayanki in baki ki ci gaba da kula da su da ke da 'ya'yanki. Sannan kuma madarar kuɗi dai kan wanda aka bari a gaskiya yanzu babu su. In za a yafe mun to, in kuma ma hakan ba za ta yiwu ba za a yafe mun ba, to sai a yi rubutu kamar yadda Allah ya ce in dinga kawowa ina biya a hankali har in biya su. In kuma yafe mun za a yi to shikenan. Amma na yi nadama dukkan abubuwan da suka faru. Ina fata za a yafe mun, za a yi haƙuri.
Ikon Allah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Allah na gode maka, Allah ka ƙara wa annabi daraja.
Amin.
Kai ko me yasa ka wannan saurin ladaman haka?
Wannan nadama da na yi ba wai wani abin nan ba ne, na yi ta ne sakamakon wannan mutumin, wannan bawan Allahn da kika zo da shi. Shi ne wannan nadamar sakamakon ya gaya min dukkan abubuwan da Allah ya ce da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya gaya min komai, ya faɗakar da ni, ya min nasiha, ya ja min kunne. Shi ne wannan nadama. Na ga bai kamata in ƙyale ki ba, dole in zo in ba ki haƙuri, mai miki da dukiyarki da na 'ya'yanki ki riƙe.
A ina ka gan shi?
Eh to, bai kai ga barin garin nan ba, yana nan, dan na san yanzu bai bar garin nan ba tukunna. Yana nan.
Yana ina?
Yana nan.
Ashe da rabon za mu ƙara haɗuwa?
A'a, Zulai, ina kuma zaki? Ya haka?
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. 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 Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Wannan godiyar da yawa haka ta menene?
Haɗuwana da kai na rana ɗaya ya zame min farin ciki a rayuwata.
Addu'a ta fara karɓuwa kenan.
Ba zancen addu'a ta fara karɓuwa, addu'a ta karɓu. Ƙanin mijina ya dawo min da filayena, sannan ya bani haƙuri, ya ce na yafe masa da dukkan wani abin da ya yi min a rayuwa. Na tabbata yanzu iyalina za su kasance cikin farin ciki. Kuma ya ce kuɗin ma da duk ya ci nasu, ya ce zai dinga biyan su a hankali a hankali.
To alhamdulillah, kin ga yanzu sai ki ci gaba da addu'a kuma ki dage ki kula da yara. Allah ya musu albarka, Allah kuma ya ƙara kiyaye gaba.
Yanzu abin da ya rage min kawai samun miji na gari wanda zan ƙara rayuwata da shi, da ni da iyalina.
To alhamdulillah, idan kika ci gaba da addu'a duka waɗannan za ki samu farin ciki a tattare da su. Na ji daɗin hakan sosai sosai. Saboda haka ni yanzu zan wuce. A ci gaba da addu'a. Ni ma na gode sosai. Zan wuce insha Allah. Allah ya dai rabon za mu sake ganawa.
Me yasa kake yawan jin daɗin furta wannan kalma na tafiya?
To in dai da raina ita zama wajibi tunda dai kin san ba a garin nan nake ba kamar yadda na ambata muku.
To me zai hana ka tafi da ni?
In tafi da ke kamar yaya? Ki yi haƙuri. Kina da iyali. Ki fatan Allah ya baki miji nagari wanda za ku ci gaba da rayuwa da shi nan gaba, wanda zai riƙe ki, ya kula da iyalinki kuma ya kula da addininki. Ina miki fatan haka. Dukkan waɗannan abubuwan idan kika ci gaba da addu'a Allah zai haɗa ki da su bi iznillah.
Ko ni ma kana min zargin da mutanen gari suke min ne?
Ke ba abar gudu ba ce, kuma ban taɓa zargin ki da wani abu ba. Duk abin da kike tunanin zai sanya wani ya guje ki da shi, na san yanayi ne ya sanya ki a baya kuma Allah ya tsare ki, kuma ina fatan ya ci gaba da tsare ki a nan gaba. Amma a gaskiya ina da wasu dalilai da ba za su sanya in zauna a garin nan ba, kuma ba zan iya gaya miki ba.
Ba za ka iya aure na ba, kuma ba za ka iya rayuwa tare da ni ba?
Saboda yanzu idan kina da buƙatar na aure ki, kika bayyana ba ki laifi ba, shari'a ta ba da damar haka, dukkanin mutumin da ya ga alkhairi a gare shi ya nema. To amma ba zan iya tafiya da ke inda zani ba. Haka zalika ba zan iya auren ki kuma na bar ki a wannan garin ba, saboda shi ma wani haɗari ne na daban. Kuskure ne tunda ban san ranar da zan dawo ba. Wannan abin nake so ki tunani. Ba zan so in jefa rayuwarki cikin halaka ba, amma ki ci gaba da addu'a. Insha Allahu duk inda alkhairi yake Allah zai sada ki da shi bi iznillah. Na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya inganta rayuwarki tare da iyalanki baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Yanzu Harira haka za a yi wannan rayuwa? Yanzu in za mu haɗu da ke Harira, sai na ta ɓoye-ɓoye kamar wanda ya sata?
To kai gwanda kai ma fa kana zuwa gona, ni ko sai na yi sata.
Ah, kamar ya Harira, sata kika ce?
Sai na yi sata mana, sai na satar hanya sannan zan zo in samu ganinka.
Gaskiya ne. So amma yanzu Harira, ni wannan rayuwa haka za mu yi ta yin shi? Ya kike gani yanzu abin da ya kamata mu yi?
Me zai hana mu gudu ne?
Mu gudu Harira?
Mu gudu mana, ina gani zai fi mana sauƙi. Shi ne mafita a gare mu.
Mu gudu? Hai Harira, to yanzu in mun gudu ina za mu je? Ni fa sai in ga kamar in muka gudun nan, kai anya.
Ai ko dole mu gudu. In mun zauna nan kana da wata mafitan ne? Ba ka da wasu 'yan uwa da za mu je wurinsu?
Hai muna da 'yan uwa da yawa ma kuwa. Ko rugar su ja'e muka je, ai za mu samu wanda za su goya mana baya. Tunda dai wannan abu ya ƙi ƙarewa ka.
To ka ga gwanda mu tafi ko can ɗin ne ko?
Allah to haka za a yi. Shi kenan. Amma yanzu abin da nake so da ke, kina ji ko? Hai ki je ki kwaso kayanki, ki tattaro, ki zo mu haɗu a gonarmu ta can ƙarshe. Sai mu gudu kawai. Ni kam na gaji wallahi, gwanda mu gudu. Sanda ina son ki.
Yanzu zan je in haɗa.
In ba je ki haɗu.
Jomu wuro, abin da nake so da kai yarinyar nan, tallan da take fitan ma yanzu ta bari. Kuma ina ji wai wai kuma ina ji a jikina yana gaya min suna tare da Buba ɗan gidan Ori.
Ai duk laifinki ne, duk abin da ya faru laifinki ne. In ba laifinki ba hakan ba zai faru ba.
Ni da jikina ya gaya min. Kuma na zo kuma zan gaya maka kake jiya laifina ne ko?
Ai wallahi da wannan yayi ta aure a gidan Orti. Wallahi tallahi ƙwarai ta mutu.
Ni ma dai gaskiya da ta auri ɗan gidan su Orin nan an gara a ce mutuwa ta yi na rufe ta yafi min daraja. Kuma na san me kake ji a zuciyarka, ina san zafin da kake ji, shi yasa na gaya maka. Yanzu ka tashi ka je ka fita, ka sa ido lungu da saƙo, ka zura idonka ka ga me da me da me suke yi a wajen.
Inda kin san me nake ji duk ba wani abu ya faru haka ba. Ba na jin daɗi wannan yarinya. Amma dole ki sa ido. Ki sa ido akai, ni ma zan sa ido domin mu gano matsalar.
To shi
Ba zan haɗa zuriya da gidan Orti ba. Ba zai yiwu ba. To yanzu zan fita. Eh, zan fita in baki.
To sai ka dawo.
To na gode.
Sauran kuma ka je ka samu majalisa ka miƙe ƙafar ka ka ci gaba da zuba. Ka ji ko?
Uwar gida ran gida baki ne.
A to, ai na sani. Ta kallon mata suna shiga. Sa ido dai akan yara. Ni wallahi ni kaina ni ma na shiga tunani. Yarinyar nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da.
Sannu, muna lafiya?
Alhamdulillah. Ni baƙo ne, kuma yau na zo garin nan. Saboda haka na ɗan yada zango a nan, na ɗan je ne uzuri.
Ah, me na yi? Ni me na yi? Ba ruwa na ni.
Da Allah abin da nake so da kai, ina so ka nuna min hanyar da zan je in ga arɗon garin nan. Ina son za mu yi magana da shi.
A'a, ba ruwa na ni. Kin gani ki bar ni. Bari in tafi.
Ai ba wani abu nake kai ba. Bawan Allah. Ka fahimce ni. Ah, salamu alaikum ɗan fillo. Mimi Kodo. Abin da nake nufi, na san ka gane yanzu, ni baƙonka ne. To na zo gari, bisa ƙa'ida duk garin da ka shigo, akwai buƙatar mutanen garin su san da shigowarka. Wannan yana daga cikin ƙa'ida wadda ake rasawa har bara gurbi suke samun guri, suke zaunawa a guri ake samun damuwa. Da haka yanzu shine nake so tunda na ganka, kuma na san wannan garin Fulani ne. Lallai kenan arɗonku in dai yana nan to ina so a haɗa ni da shi in je in masa bayanin abin da ya kani wannan gari kafin na wuce. To shine nake so kai min jagoranci.
A'a, ni ba abin da ni kawai ba ruwa na ni.
Kai malam. Waccan kuma fa? Me ya faru?
Kin ji wannan yaron Buba ɗan gidan Oro ya ɗauki yarinyar nan?
Ai dama jira nake ka dawo Jomuro, ni ma in sanar da kai ya ɗauke yarinyar nan ya gudu da ita.
To billahi lazi ba zai yiwu ba. Gabar da maka da tsawon shekara da shekaru zan da isa wa filiyan.
Ta yaya za ka ɗora gaba? Ai kawai ka nakasa su shine magana. Kawai ka nakasa su shine magana Jomuro.
Shikenan. Wayehu!
Haba mai gida.
Wayehu!
Ko
Kai ƙarya ne billahi la ilaha illa huwa.
ɗaya ka ji.
To gafara ɗauko takobin nan.
A'a, haba Jomuro.
Gafara.
Me za ka yi da takobi?
Wayehu! Wayehu akai zan yi.
Me za ka yi da takobi Jomuro? Sandan nan ma idan ka ɗaga ka make ori ka gama da shi fa.
Bara in je gona to same shi.
Ka fi ƙarfinsa ba Jomuro.
Ƙarya ne billahi lazi bai isa ba wannan yaron.
Ko a wajen shaɗi ba zai yi gaba da gaba da kai ba. Kai ka sani.
Bara in je gona in same shi. Bara in je gona in same shi.
Allah. To shi kenan sai ka da abin da nake so da kai idan ka je in ji labari ka cire masa kunne ko kuma ka ɓalla masa wuya in ga zahiri idan ka je sai ka dawo.
Bara in je. Bara in je.
Kunne ya kwanta ba.
Bara in je in same shi a gonar bai isa billahi lazi ba in je in same shi a gonar.
Sai mai gidana.
Bara in je in same shi ya isa ma.
Sai mai gidana tubul tubul. Allah ya ba da sa'a.
Ya ku ƴan uwa masu albarka, abin da ya sa na kira ku nan ina so ne muku nasiha kuma ina so na tunatar da ku dangane da muhimmancin iyaye. Na tabbata abin da kuke shirin yi ba shi ne mafita ba, ba shi kuma da fa'ida. Saboda yanzu idan kun bar gari ba ku san halin da za ku shiga ba. Haka zalika kuma ran iyayenku zai ɓaci. Kuma iyayen nan shari'a ba ta yarda a fusatar da su ba. Saboda haka hakan zai dame su. Kuma kar ku manta ba ku da wasu masoya sama da iyayenku. Su suka yi sanadin zuwanku duniya. Kuma a shari'a ta addinin Musulunci wajibi ne a yi wa iyaye biyayya ko da ko ba musulmai ba ne su. Hujjata shi ne a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai guda 10 waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa alƙawarin aljanna tun suna duniya. A ciki akwai Sa'ad bin Abi Waqqas wanda Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya saukar da ayoyin Alƙur'ani har sau 4 a dalilinsa. Daga ciki akwai wata rana da shi Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa mahaifiyarsa ta yi alƙawarin cewa ba za ta ƙara cin abinci ba, ba za ta sha ruwan sha ba, ta daina su har sai ya rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa iyaz billah. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah yake cewa idan iyayenka suka yi ƙoƙarin kai shirka da Allah to kada ka yi musu biyayya, amma ka yi musu biyayya akan abin da ya shafi lamari na duniya.
Wannan aya tana nuna cewa matuƙar ba su saɓa shari'a ba, iyaye za a yi musu biyayya ko da ko ba musulmai ba ne su. Balantana iyayenku suna sallah a matsayinsu na musulmai, dan kawai ba su ba ku wani muradi na zuciyarku ba, shi sa kuke so ku yi musu bore. Da haka ko a cikin Ahlari, malami Ahlari ya ce la da'ati lil makhluqi fi ma'asiyatil khaliqi, babu bi ga abin halitta gurin saɓa mahalicci. To wannan baya daga cikin nau'i na saɓo. A'a, wataƙila akwai wani abu a cikin zuciyarsu da ya sanya ba sa son ku yi aure. To shawara, ku koma gida, ku bi su, ku lallaɓa su, ku ci gaba da yi musu biyayya. Jin daɗin biyayya zai sanya wata rana su ji su kuma me za su yi muku don ku ji daɗi. In sun tabbatar da cewa su aurar da ku shi ne abin da kuka fi buƙata, insha Allah za su yadda ku yi aure. Haka zalika kuma za ku ci gaba da addu'a har Allah ya sassauta wannan abin da ke faruwa tsakanin iyayen naku.
Hai malam, ina son Harira sosai. Hai na san iyayenmu suna son mu. So shi ne yanzu muka yanke shawara tunda sun ƙi su aura min shi, mu gudu rigar su Ja'e, mu je mu yi aure a can. To amma yanzu kin ce mu koma. Hai to in muka koma kina ganin za su yi mana aure?
Za su yi muku bi'iznillah, lokaci ne.
To shi kenan malam, mun gode. Har kina nan ai in mun dawo za mu same ki ko?
In dai da raina bi'iznillah za mu sake haɗuwa. Tunda yanzu na zo zan yi karatu kuma sai na yi sallah kafin na ga Ardo. Yanzu ke ki fara tafiya.
Hai mu tafi Harira. To mun gode. Sai an jima malam.
Ori! Ori! Ori!
Waye ne ke kira na haka?
Ori! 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 Ori!
Yaya kai?
Ina kai min yata?
Wace ‘yar taka?
An ce ɗanka ya sace min yata.
Na gaya maka ka kiyaye ni. Ɗana bai ɗauka maka ‘ya ba.
An ce tana gurinsa. An ce tana gurinsa. Ina aka kai ta?
Ka kiyaye ni nan gona ta ka zo. Gona ta ka zo. Wallahi duk abin da na ɗauki, duk matakin da na ɗauka akan ka a nan gurin yayi daidai. Duk na kashe kama a nan gurin na kashe banza.
Wallahi ba zai yiwu ba sai kun nemo min yata.
Ka kiyaye ni. Duk irin abin da kake yi mani, ba wai tsoron ka nike ji ba, ƙyale ka kawai nike yi. Ka gane?
Ina ɗanka ya kai min yata?
Akan yaushe ya gaya maka shi ya ɗauke ta?
Ina ɗanka ya kai min yata? Ina ya kai min yata?
Babba?
Ina kai min yata?
Ko kashe ka ne na.
Baffa, dara ga Allah ga annabijo dara baffa. Ra.
Kai, ina kai min yata? Ina kai min yata?
Yaya aka yi haka?
Baffa, inda na gudu, yanzu da za a gani? Ai da ba zan zo ba ko?
Ina kai min yata? Ku fito min da yata.
To kai abin da zan gaya maka, kai maza maza kai gaggawa barin gurin ne, idan ba haka ba za ka haɗu da saɓanin da baka tunani.
Ina kai min kun fito min da yata.
Na gaya maka kai maza ka bar gurin nan. Baka yarda da abin da na gaya maka ba? Kai gaggawa barin gonan nan, idan ba haka ba zan ɗauki matakin da ba a tunani. Duk na kashe ka nan gurin na kashe banza.
Munyal babba.
Na gaya muku ne muku wanda na gaya muku kamin yata.
Zan ɗauki mataki a kanka.
Na ce ku kamin yata.
Baffa, mu je mu zauna. Umma Dilla. Munyal.
Daga ina kike? Dama ba ku tafi ba? Ina munafuka, an gaya min an ce Buba ya ɗauke ki. Ya dawo kunne na an gaya min. Yarinyan nan za ki zo saboda baki da zuciya, kin manta da gabar da take tsakanin babanki da baban kakan kakanninsu, gabar da take so kike ki karya mana abin da muka ɗauko tun yana da asali. Gabar da muke yin ta tun tsakanin gonan babanki da baban da su shanun su Ori suka je suka ci, aka sa silan tsiya cewar babanki silan su Ori ne fa. Kakansu ma silan rasa dabbobin su, silan kakan kakannin su Ori ne. So kike ki karya mana wannan abin da muka ɗauko? Kin isa? Ke baki da zuciya, ba za ki kishin gabar iyayenki ba? Asalin babanki baƙo ne a cikin garin. Kuma manomi ne, yana da gonakai. Su Ori shanunsu suka saka suka cinye masa abincin gona. Shi kuma da ya gaji ya saka wa dabbobinsu guba suka ci suka mutu. Aka je wajen su Arɗo, Arɗo ya ƙi ɗaukan mataki, aka ci gaba da wannan kashe-kashen, ba iya dabbobi ba. Har dangi ba zan iya lissafa miki nawa su Ori suka kashe mana ba. Duk da mu har yanzu ba mu rama ba. Amma za ki ɗauki kanki ki je ki kai mana zuri'anmu cikin wannan dangin saboda ba ki da zuciya. Haba ƴan nan. Ai yanzu zuciyar da na ga babanki ya fita da shi, idan ya same ki cikin gidan nan. Kafan nan ina da tabbashi kafan nan sai kin rasa ta. Don karya ki zai yi. Kan ya dawo wani sai na yi miki guda ɗaya. Munafuka, dawo nan kusa, dawo nan. Ki shiga ɗaki in kulle ki kafin nan ya dawo don kar ki gudu. Wuce. Wuce ki shiga ɗakin. Wuce ki shiga ɗakin. Ba ki da ke ke tsaya ke Harira. Harira, dawo. Ina za ki je? Harira. Bari in je in ɗauko takalmi, yarinyar nan ta haukace, to ko wani abin ne ya bata na shiga uku.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah.
Malam, har yanzu kam zuwa na yi in yi miki godiya. Da kika ba mu shawara kika ce mu koma gida. Hai Aradu, na ji daɗi sosai. Hai da muka tadda ana faɗa da baffana da baffan Harira. Yanzu dai da ba mu koma ba, Aradu, da yanzu ko an kashe baffan Harira ko an kashe baffana.
To alhamdulillah, kaga wannan yana daga cikin alfanun koma da kuka yi kenan. Da kun tafi, kaga dole ma sai an dawo kenan. Tunda dai na tabbata kana son baffanka, idan ya mutu ko kaga dole ka dawo.
Hai ina son baffana sosai malam wallahi. Har yanzu abin da na ce ba, har in je in kawo miki abinci. Ba na so ki tafi, don Allah ki zauna a nan garin tare da mu.
To yanzu ni abin da nake so dai, tunda Allah ya sa wannan al'amari ya tafi yanda ake son sa, sai a ci gaba da biyayya, a ci gaba da haƙuri da addu'a, insha Allah Allah zai kawo mafita. Yanzu dai tunda ka nutsu, sai ka raka ni in je na ga Ardo.
Hai, magana harɗo gaskiya yau kam harɗo baya fitowa fada. Kuma hai da na ji kina ta magana ki je wurin harɗo, yanzu garin nan namu ba a saukar baƙi. Hai saboda rikishin da ake yi makiyaya da manoma. Hai wannan shi yasa ba a saukar baƙi. Akwai wani lokaci da aka taɓa sauke wani baƙo a wannan gari. Hai da dare ya yi wannan baƙo ya yi ta'adi. Hai tun daga lokacin sai aka she an daina sauke baƙo. Amma malam, mu yanzu abin da nake so da ke, za mu sauke ki a gidanmu. Zan gaya wa baffanmu in ya yarda. Don Allah ba na so mu rabu da ke.
To abin da za a yi, Zan haƙura. Yanzu na kammala karatu, lokacin sallah yayi, na yi sallah kuma zan yi gaba. Na so dai in ɗan zauna tare da ku. To amma tun daga dokar ai kaga bai kamata in zauna ba.
A'a yau, hai malam, ni yanzu ba na so ki tafi. Don Allah, don Annabi kar ki tafi. Ki zauna nan tare da mu. Hai an jima ma yanzu ma hai in je in kawo miki abinci. Saboda ina so shi baffan namu in zo da shi wurinki in ya yadda. Hai ki ba shi shawara irin yadda kika ba mu shawara. Ko zai yadda ya bani auren Harira.
To ba komai. Na yadda. Allah ya kawo ku lafiya.
Amin malam. Hai wallahi na gode sosai, na ji daɗi malam.
To ba komai.
Yanzu bari in tai gona wurin baffanmu in dawo, ki jira ni.
To ba damuwa.
Yawwa, ki jira ni fa malam.
Ba komai.
To hai in je in dawo. Na gode fa sosai fa.
Ba komai. Na gode.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.